Ya farka sa ya ciro wannan sinadari, ya gauraya sa da wasu sinadarai, ya yi nasarar ƙirƙirar wani sabon sinadari, sai ya ce bar na gwada shi a jikin matata. Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab. Ka a manta a dinga danna mana like da subscribe, na gode sosai. Bacin Dr. Abdulrahman ya gama yi wa wannan yarinya Halima allura wadda ya tatso daga jikin wani kifi ya gauraya shi da wasu sinadarai, sai wannan yarinya ta langabe, wannan allura ta shiga jikinta, yarinyar tana karkarwa domin wani sinadari ne wanda bai kamata ya shiga jikin mutum ba. Sai gashi kuma Dr. Abdulrahman tsaban muguntarsa ya ɗura shi a jikin mutum, don haka dole ne mutum ya ga ba daidai ba. A nan ta gama mirgine-mirginenta da ihunta da jin zafinta har baccin wahala ya kwashe ta. Da ya ga haka sai ya ɗibi jininta kaɗan da sirinji sai ya hanga sa a microscope. Sai ya ga DNA, ma'ana sinadarin halitta na wannan kifi, ya fara gauraya da sinadarin halittar wannan yarinya, ya fara mai da shi irin na kifi. Sai ce aha, zan yi nasara, zan yi nasara, domin idan na ci gaba da yi mata wannan allurar to tabbas za ta iya dawowa mari babban kifi, kuma hakan zai sa na zama ni ne na farko da na fara yi. A don haka mutumin ku sai ta murna yana jin daɗi. Sannan wannan yarinya ta kasance a cikin wannan lab ɗin tsawon kwanaki. Kawai abin da yake yi shine sai ya kawo mata abinci da abin sha da komai da komai. Domin haƙiƙa shi baya so ta mutu, kawai abin da yake so shine ta gwaje-gwajensa a kanta, amma in ta mutu ai kun ga ya asara. Domin a nasa mahangar dole ne sai ya samo wata ya ci gaba da yin wannan gwaji nasa ko da wannan ɗin ta mutu. Don haka baya so wannan ɗin ta mutu. Kullum tana masa magiya amma ina baya ji. Bayan kwanaki masu tsawo sun wuce, sai wannan gidan marayu inda aka tayar da Halima, ma'ana inda Halima ta tashi, sai suka ce ya kamata su je ziyara na ganin Halima domin an kwana biyu yanzu, an yi watanni rabansu da su ga Halima. Sai suka wakilta ma'aikata na wannan gidan marayu su je su ga wannan yarinya Halima, ma'ana ziyara. To da suka je suka duba adres ɗin da aka ba su, sai suka je wannan wurin adres ɗin. Suna tafiya wannan adres ɗin sai suka ga kwata-kwata wannan wani adres ne wanda yake ba asalin daidan adres ɗin ba, ma'ana ba adres ɗin gaskiya ba ne. Suka yi ta mamaki, a'a, kowa suka tambaya, da Allah ba nan ba ne aka kawo wata amarya watanni baya da suka wuce? Kowa sai ce a'a, wannan wuri kwata-kwata babu ma wata amarya a wannan wuri. Kwata-kwata nan wurin babu wata Halima, babu wannan Dr. Abdulrahman a nan wurin. Sai suka koma domin su yi rahoto. Da suka je wurin shugaban wannan marayu suka gaya masa cewa an samu matsala fa, wani likita ya zo ya auri ɗaya daga cikin yaranmu sannan kuma ya ba mu adireshin bogi. Wannan shugaba ya yi ta faɗa ya ce to ai dama aikinku ne tun farko kafin a je a yi auren ku je ku ga asalin wurin, ku tabbatar da kuma cewa wannan wuri nasa ne kuma shi ne mai wannan wuri. Wannan wani irin sakaci ne kuka yi? Ina kuka taɓa ganin haka? Kawai an ba ku adireshi kawai don kun ga likita ne ko kuma ya muku kwarjini, kawai shikenan sai ku ba shi yarinya ba ku je kun gani ba, sai ku saka ganda a cikin lamarin ku. Ai ganda ba naku ba ne ba. A nan wurin gaba ɗaya wayannan ma'aikata suka tsure, shi kuma shugaban ya ci gaba da faɗa yana ta faɗa, su kuma ragowar suka rasa yadda za su yi. Sai suka ɗauko waya suka kira nambar asalin Halima ɗin. Suna kiran namba Halima sai suka ji ba a ɗauka, suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko me ke faruwa? Wata rana Dr. Abdulrahman yana zaune a falo, kawai sai iyayensa suka kira. Ƙilililili waya tana ringin, sai ya ɗauka. Yana ɗauka ya ce, a mama da baba kuna lafiya, ya ƙasar waje? Sai suka ce lafiya ƙalau, ya amaryarka? Ya ce lafiya lau, amarya ta lafiya lau, alhamdulillah tana lafiya. Sai suka ce to masha Allahu, da fatan dai kuna zaune lafiya. Sai mama ta ce in ma so samu ne ka bani ita, ka bani ita mu gaisa. Sai ya ce kin gane mama, yanzu haka na fito wurin aiki ne, eh bana gida, bana gida, akwai wani patient ne wanda aka ce na zo na duba, to shine na ɗan zo in na duba sa, in Allah ya yarda zuwa anjima idan na koma gida zan baki ita sai ku gaisa insha Allahu. To shikenan babu matsala, in ka koma ɗin sai ka bani. Sai ya ce to mama, sai ka wani zancen domin ya kawar da wannan zance. Suka yi ta yi har suka gama.
Ke, iyayena fa sun kira sun ce wai suna so su yi magana da ke, kuma ke ma kin san ba zan taɓa baki ba ku yi magana domin za ki tona min asiri. Na ce musu bana gida kuma alhali ina gida, ƙarya nake yi. Saboda haka gwara ma ki san cewa kwata-kwata ba za ki taɓa magana da iyayena ba. Abin da sa ma na gaya miki ne yanzu saboda kake tunanin ma zan canja ra'ayina game da ke. Ki fa shi kenan kin zama ɓeran gwajina.
Tana Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri Abdurrahman, ka duba girman Allah ka yi haƙuri.
Ya ce to ai haƙurin da na yi kenan, haƙurin da na yi kenan da na aure ki ai tun farko. Saboda ke kwata-kwata ba ma irin kalan matar da zan aura ba ne ba. Shi ne ai haƙurin da nake yanzu haka zama haƙuri nake yi da ke ai.
Ta ce yanzu azabtar da ni da kake yi shine zama haƙuri kake yi da ni? Ni ne ai nake haƙuri saboda azabtar da ni da kake
yi. Ya ce ke wannan ne azabtarwa a garinku? Ke fa sa'a ma kika ci ma fa na zaɓe ki ma fa a matsayin wadda za ki gwajin nan. Ke yanzu ba kya so ki zama mari babban kifi ko kuma wata halitta daban? Ke yanzu fa idan na gama wannan gwaji na akan ki za fa ki iya numfashi a ƙarƙashin ruwa. Kwata-kwata za ki iya numfashi a ƙarƙashin ruwa. Kin ga idan muka yi gwajin nan hakan ya kasance, to tabbas za ki zama mari babban kifi. Idan kuma gwajina na mari babban kifi ɗin nan bai yi ba, shikenan zan ɗauko wata halitta kuma kamar kwaɗo sai in ɗura miki ita. Idan na ɗura miki ita sai ki zama kwaɗiya. Wataƙila ki ringa rabbit, rabbit, he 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 he.
Wai me yasa Abdurrahman baka da kirki ne? Me yasa baka da imani ne Abdurrahman?
A'a, ina da kirki sannan kuma ina da imani. Wannan al'amari ne wanda nake tun ina yaro nake so na yi shi. To dole ne kuma na aiwatar, ni haka nake. Ba na neman abu na rasa sa. Tun ina yaro ba abin da na nema na rasa, sai yanzu zan nema abu na rasa. Ƙarya ne, babu shi. Bayan kwana biyu sai wa'innan maƙota wanda wannan yarinya Halima ta shishigan musu kwanakin baya suna ta hulɗa ta mutunci, sai suka ga cewa kwata-kwata ba sa ji daga wannan yarinya Halima. Sai wata daga cikin wa'innan maƙociya sai ta ƙwanƙwasa gidan wata rana. Da ta ƙwanƙwasa ta ji shiru, sai Dr. Abdulrahman ya lallaɓo ya leƙa, yana leƙa sai ga wannan matar ce maƙociyarsu. Sai ya lallaɓa ya koma ciki ya rufe a hankali. Can wannan mata da ta gaji sai ta tafiyarta, da ta tafiyarta bayan an jima sai kuma ta dawo. Da ta dawo ta kuma ƙwanƙwasawa can bata ji kowa ba. Can sai kuma ta koma tafiya. Da ta tafi sai take jin labarin cewa ga mota Abdulrahman tana wucewa, misali washe gari sai ta ga motarsa ta wuce ko kuma motarsa ta shigo. Kuma idan aka je aka ƙwanƙwasa ba a buɗewa. Saboda haka sai wannan mata ta ce kai, akwai matsala. Sai ta gaggaya wa maƙota akwai matsala, a tuntuɓi wannan gida, gaskiya akwai abin da yake faruwa dangane da wannan gida. Wata rana sai da Abdulrahman ya fita suka ga motarsa ta fita, sai suka saka wani ya haura a wannan gida. Da ya haura wannan gida ya shiga yana ta duddubawa, yana duddubawa, sai ya ji kuka yana fitowa daga wani ɗaki. A'a, yana zuwa kusa da wannan ɗakin har ya gano ashe wata lab ce. Da ya buɗe wannan lab ɗin sai ya ga wannan yarinya Halima tana ta kuka, tana ganinsa ta ce malam ka taimaka min, ka taimaka min, ya kama ni, ya kama ni. Ya ce kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. To haka dai wannan mutumi ya kwakkwance ta, aka fito da ita, ta fito waje wurin maƙota tana ta godiya, tana ta ihu, tana kuka, tana cewa ta gode, ta gaya musu duk abin da yake faruwa. Sai maƙota suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan da nan suka je suka sanar da 'yan sanda. Su kuma 'yan sanda sai suka bi wani mataki wanda shi wannan Abdulrahman ba zai gane ba. Sai suka zo da kaya wanda yake na gida, sai suka zazzauna. Shi kuma Abdulrahman yana dawowa da motarsa da yamma, sai wa'innan 'yan sanda suka cafke Dr. Abdulrahman. Suna cafke Dr. Abdulrahman suka ce mai you under arrest, suka gaya masa cewa su je police station. To saboda haka wannan Abdulrahman ɗin a nan asirinsa ya tonu. Ita kuma Halima ta yi sauri ta je gidan wannan marayu inda ta tashi, Ta je ta gaggaya musu, suna ganin ta suka ce, "Alhamdulillah Halima, me ya faru da ke?" Sai ta ce dogon labari ne, ta kwashe labari ta gaya musu gaba ɗaya. Iyayen Dr. Abdulrahman suna jin haka suka dawo, su ma sun yi mamaki, sun jawo shin ɗansu abin da ya yi. A nan aka kulle Dr. Abdulrahman, aka ba shi shekara 50 a gidan yari. Kun ga mu'amala da maƙwabtaka ya ceci Halima, kuma ramin mugunta in ka gina babba ka faɗa. Nan ne ƙarshen wannan labari na wannan likita. Na gode sosai. Kar a manta da like da subscribe da kuma comment. Sai an jima.